Allahu Akbar. Hakika wannan yana daga cikin mu'ujiza ta Alƙur'ani mai girma, wato zaka ga an yi magana ta tsawon shekaru, amma kuma sai kaga kamar yau aka yi maganar. Sannan kuma lokuta da dama idan ana fassara wasu ayoyi na Alƙur'ani sai kaga kamar ma a kanka ake maganar, domin shi Alƙur'ani babu inda bai taɓo ba, sai dai in iliminka ne bai kai gurin ba.
Suna kai nake duba.
To yanzu ma dai ga wata magana da za mu samu ku wadda ta fito daga bakin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, kuma malami ya yi magana ne tun tsawon shekaru da suka wuce, amma kai ka ce yau malami ya yi maganar, wanda kuma maganar ta yi daidai da abin da ke faruwa yanzu, wato maganar Maryam Sanda da aka yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Malam ya tabbatar da cewa idan da mutum ɗaya kacal daga cikin 'yan uwan wanda aka kashe zai ce ya yafe, to babu hukuncin kisa akan Maryam Sanda. Ga dai kalaman daga bakin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, da fatan Allah ya jaddada rahama a kabarinsa.
Wannan hukuncin sa daban, zamu zo mu yi bayanin sannan ba in dangantakar zance ta zo a cikin hadisi. Amma yanzu abin da yake da alaka kisa na ganganci, ka ɗauki abin da yana kisa ka kashe mutum da shi, to wannan hukuncin da yake biyo baya guda uku ne. Abu na farko shine a kama ka a kashe ka. Idan waliyan waɗanda aka kashe sun ce a'a ba ma buƙatar a kashe shi, sai a tambaye su to me kuke nufi? To nan suna da dama na abu guda biyu, ko su ce ya biya mu diya, to sai a kallafa masa diya. An gane ko? Diya kuma shine biya raƙumi 100, ko ba haka ba? To idan kuma baya da, idan kuma suka ga dama su ce a'a mun yafe maka, wato ko a kama shi a kashe, ko kuma ya biya diya, ko kuma me yafewa. Duka da abin da ya shafi diya, da abin da ya shafi kisa, da abin da ya shafi a yafe, ba mai ikon sa, ko gwamnati ba ta da iko, sai waliyan auliya uddami kenan, auliya ul maqtul. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe masa dan uwa, aka kashe masa uba, aka kashe masa da, aka kashe masa kaza, ba yana da bin jinin sa ba kenan. Ja'alna li waliyihi sultanan. Allah ce waliyin wanda aka kashe din mun bashi dama nan shi ma ya nemi a kashe wancan, ko ya karɓi diya ko ya ce ya yafe. Dama tana hannun shi, ba ta hannun gwamnati ko kotu, ba ta hannun ko da ministan shari'a, tana hannun wannan, ba ta hannun ko shugaban kasa. Na shugaban kasa ba waliyin dami ba ne ba. An gane ko? Faqad ja'alna li waliyyi, kaga shari'ar musulunci da adalci. In suka ce a ba mu diya shikenan. In suka yi rigima, wani ya ce a ba mu diya, wani ya ce ni ban yadda ba a kashe shi, to diya za a biya. Kaga hikimar musulunci, dan ka gane shari'ar musulunci ba wai kishirwar jinin mutane take ba. In su 10 ne ƴaƴan da aka kashe musu uba, guda 8 tara suka ce a kashe shi, ɗaya ya ce ni ban yadda ba diya za a biya, sai a rinjayar da ɓangaren diya.
Allahu Akbar. Allah mun gode maka da ni'imar musulunci. Yanzu kuma bari mu yi waiwaye inda za mu nuna muku shagalin bikin wa'annan bayan Allah, inda bikin ya wakana cikin nishaɗi da soyayya da ƙaunar juna, inda shi kuma mawaƙi Ali Jita yake waƙi amarya Maryam Sanda tare da marigayi Bilyaminu. Allah sarki.
Biki muke ta yi ranar an kira kawaye, Maryama na nishaɗi har tana zubar hawaye. Mun gode Rabbana domin lafiya ta wanye, amarya arziki kin samu baki rashi ba.
Zaman ku lafiya madalla auren masoya.
Bilyaminu da Maryam,
Aure ku kai na ƙauna.
Ke girmama.
Allahu Akbar. Ya Allah ka kare mu daga mugun ji da mugun gani, kuma ya Allah ka kare mu daga tsautsayi da asara da kuma aikin da na sani. Amin ya Allah.
Ki bar ni da ciwo.
Tashar kundin shahara.
Ke ma